Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Ka ji labarin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari?
Eh, na samu labari.
Da ka samu labarin, ya ka ji?
Ban ji daɗi ba, Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Me yasa baka ji daɗi ba?
A to, saboda musulmi ne dan uwana.
Ka ji labarin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari?
Eh, tabbas, a jiya misalin ƙarfe 6:30 muka samu labarin mutuwar former president a Shehu Ali Shagari a birnin Abuja. Yana da shekaru 93 a duniya. Ya yi mulki daga shekarun 1979 zuwa 83. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa bakin wahalarsa kenan. Ba kafin mutuwarsa yana riƙe da title na magajin garin Sokoto. Muna fatan Allah ya rahama masa, Allah ya baiwa iyalansa haƙurin jure wannan rashi da ragowar mutanen ƙasa baki ɗaya da daular Sokoto. Allah ya yafe masu kurakuransa, ya sa ya huta.
Ka ji labarin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari?
Na ji labarin rasuwar shugaban ƙasa Shehu Shagari. Mun kwana cikin alhini da jimami. Saboda zaman Alhaji Shehu Shagari, mu mutanen Kano ba za mu ce da shi komai ba sai Allah ya ji kansa. A zamaninsa i gina hanya daga Kano zuwa Hadeja, ta zarce zuwa Balangu. A zamanin Alhaji Shehu Shagari ya hanya daga Kano zuwa Jahun, ta zarce Kafin Hausa. A zamanin Alhaji Shehu Shagari i hanya daga Kano zuwa Gwarzo, shine i gadar Janguza, da ba ita bace. A zamaninsa i hanya daga Kano zuwa Ɗanbatta. A zamanin Alhaji Shehu Shagari i hanya daga Kano zuwa Bichi. A zamanin Alhaji Shehu Shagari mun samu zaman lafiya. Kuma ya buɗe hannayensa guda biyu, wanda har abokan siyasarsa na kudanci suke cewa ina dintsa hannun hagun da hannun dama ina zuba kuɗi a Abuja. Shine farkon wanda i ebo kuɗi i gina Abuja. Saboda kamu a arewa ba za mu manta da abin da Shehu Shagari i ba. Ya haɗa kan Yarabawa a ƙoƙarin da ya ji ici jihar Oyo, ina ɗan arewa. Shine ɗan arewan farko da ya fara cin jihar Yarabawa. Shine ɗan arewa na farko wanda ya fara cin Anambra, jihar Inyamuri. A shugabanni ba mu samu wanda ya fita daga arewa ya samu haɗa kan 'yan Najeriya kamar Aliyu Shehu Shagari ba. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Ka ji labarin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari?
Ni ko na ji, amma to me nawa ni? Na ji, me nawa? Wannan ƙasar mu, Allah na tuba, astaghfirullah, ai ko mu ji mutuwar talaka shine hankalin mu zai tashi. Ma Shehu Shagari mu me namu? Ai tasu kawai.
To ya ka ji da aka ce maka ya rasu?
Wallahi to Shehu Shagari. To na ji haushi saboda ya yi wa ƙasa hidima, kuma ta wani fannin to dai na ji haushi gaskiya tunda
Irin hidima ya mata?
A to wannan kuma gaskiya tsohon shugaban ƙasa ne, ban dai kai zamaninsa ba gaskiya.
Ka ji mutuwar tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari?
Eh to, ni yanzu in ban da yanzu ma da kika faɗa ma, ni ban ma san ya rasu ba.
Me yasa baka sani ba? Baka jin labarai ne?
Ina jin labarai kullum, sai na ji labarai, amma yau ne dai, yau ne kawai ban ji labarai ba, shi yasa ban san ya rasu ba.
Amma da na gaya ma, ya ka ji?
Sai na ji kamar mahaifina ne wanda ya rasu, saboda uba ne a ƙasa. Kuma bayan uba ne, uban ƙasa ne, kuma uban duk ƙasa ne gaba ɗaya. Saboda haka in aka ce uban ƙasa ya mutu, dole ka ji raɗaɗi kamar mahaifinka ne wanda ya kawo ka duniya ya rasu.
Me ya maka wanda ka ji raɗaɗin haka?
Abin da ya sa ya kawo min ci gaba a cikin ƙasata, wanda ni ya kawo min ci gaba wanda a ƙasanmu ta zauna lami lafiya lau lokacin da yake mulki.
Kin ji labarin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari?
Alhamdulillah, na samu labari tun ina budurwa.
Yanzu kin ji labarin rasuwarsa?
Na samu labarin rasuwarsa.
Ya kika ji da aka ce ya rasu?
Gaskiya lokacin da ya rasu mun samu babban tashin hankali da fargaba, saboda taimaka mana da iya a lokacin da muna 'yan mata. Mun samu kyakkyawan taimako a lokacin mutuwar kafin rasuwar Shagari. Mun ji daɗin lokacin da ya gudanar da mulkinsa.
Wane irin taimako ya muku?
Sosai. Gaskiya alhamdulillah, taimakon da imana mata yawanci a gidaje ma za ka ga lokacin mulkin Shagari suna samun tallafi fiye da yadda ba a tunani. Ni kaina ina daga ɗaya daga cikin wacce ta sami irin wannan tallafin a lokacin mulkin Shagari.
Wane irin gudunmawa to ya ba wa Najeriya kafin rasuwarsa?
Eh to, gaskiya ya ba wa Najeriya kyakkyawar gudunmawa. Gaskiya to zan iya lissafo wasu daga ciki, gaskiya ba zan iya ba. Ya ba da taimako lokacin mutuwar kafin ya rasu, ya taimaka wa matasa da mu dattijai da 'yan mata a lokacin duk lokacin mulkin Shagari. Gaskiya mun ji daɗi, ba abin da za mu iya cewa wallahi. Hakika da a yanzu ne muke samun irin waɗannan masu mulki kamar na Shehu Shagari da Aminu Kano, Allah ya ji kansa. To a wannan lokaci gaskiya siyasa ma ana yin ta cikin nutsuwa da kwanciya hankali, kuma duk inda taimako yake suna taimakawa fiye da yadda ba a tunani. Siyasa suka yi ta tsakani da Allah, siyasa ce ta ra'ayi, ta aƙida, ba irin yanzu ta hayaniya ba, ta tada hankali, ta fitina. Gaskiya da mata da shugabanninmu za su koyi da irin wannan, to gaskiya da mun ji daɗi a Najeriya.
Ka ji labarin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari?
Eh wallahi na samu labari, amma da daddaren nan hawa intanet na duba a wayata kawai na ga cewar Allah ya mai rasuwa.
To da ka samu cewa Allah ya mai rasuwa, ya ka ji?
Eh to gaskiya ni tunda ban san lokacin da ya mulki ba, labari dai muka ji da muka karanta kawai dai na ji musulmi ya rasu kuma tsohon shugaba. Amma saboda ban rayuwa da shi ba ban san ya yake ba, labari muka ji dai na ji a raina musulmi ɗan uwana ya rasu. Shine kawai abin da na ji.
Ka ji labarin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari?
Shehu Shagari, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa. Dattijan arziki ne, Allah ya masa afuwa, Allah ya sa ina aljanna. Abin da zan ce kenan.
Ka ji rasuwansa, ya ka ji?
Na ji baƙin ciki ƙwarai a zuciyata. Daga nan na fara masa addu'a, na ce Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa.
Irin hidima ya wa Najeriya?
A lokacin da ya yi mulki mutanen ƙasa an ji daɗi, ana zaune lafiya, ga wadata, kowa ina cikin walwala a lokacinsa. Saboda haka ba za mu taɓa manta da shi ba.
Ka ji labarin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari?
Eh ƙwarai, na ji rahoton ɗin rasuwarsa jiya. Ya rasu yana shekara 93 a Abuja tsawon rashin lafiya da kuma shugaba ne na 1979. A lokacinsa na samu damar shiga aikin soja. A lokacin shiga na shiga aikin soja, kuma ina a Kura a lokacin da aka yi mai juyin mulki 1983, lokacin da Buhari ya karɓi mulki a hannunsa. Kuma a lokacinsa duka dai ina jin mu muka samu damar shiga aikin soja, kuma mun yi samu farin ciki tun da yanzu na shiga 35 na ba aikin soja lafiya ƙalau, kuma dole ba zan manta da lokacin mulkinsa ba. Kuma shugaba ne mai adalci. A lokacinsa mun samu abubuwa da sauƙi, da abinci da kuma ya sauƙi a lokacinsa. Saboda haka ina wa iyalinsa gaisuwar rasuwarsa da jimamin da na rashinsa suka yi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Ka ji labarin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari?
Da safe mun tashi mun ji rasuwarsa, kuma wannan mutuwa Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa mutuwa hutu ce.
Ya ka ji da aka ce maka ya rasu?
A ban ji daɗi ba, domin dattijo ne na gari kuma mutumin kirki ne.
Wani irin hidima ya wa Najeriya?
A yawa Najeriya hidima, domin an zauna lafiya lokacinsa, kuma ba yunwa, ba ma jin yunwa a lokacinsa.
Ka ji labarin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari?
Eh, na ji labarin rasuwarsa jiya, wanda kuma rasuwarsa alhamdulillahi shugabanni ne na baya waɗanda suka ba da gudunmawa idan kika kwatanta da shugabanni na yanzu. Saboda kullum za mu ga cewar a Najeriya kullum shugabanni kusan komawa baya suke yi, ba sa iya making ɗin abin da na da suka yi. Kamar misali in kika ɗauki irin su Shehu Shagari ɗin, a lokutansu abubuwa sun gara sosai. Ko harkar misali kamfanin motoci Peugeot ɗin nan wanda ya kafa misali a nan ƙasar, za ki ga cewar an taimaka wanda da an ɗorar da wannan kamfanin na Peugeot ɗin, Za ki samu cewar an samu diploming na cewar mutane suna samun ilimi na kimiyya da sauransu. Amma daga ƙarshe ma za ki ga shugabanni na yanzu, a baya misali lokacin mu akan yi makarantu wanda ake kira kamar vocational, kamar technical kenan. Amma za ki ga yanzu babu su. Kawai yanzu ilimi da aka ba da hankali a kai shine ilimi na koyon rubutu da karatu. Saɓanin baya, ma'ana ba ilimi na technology kenan. Ilimin ƙere-ƙere da ya zama abubuwa. Za ki ga kowa yanzu ya dogara akan gwamnati. Saboda gwamnatin ba sa producing ɗin mutane yadda za su zama engineers ko carpentry ko whatever da irin waɗannan abubuwan wanda suke akwai.
Ka samu labarin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari?
Ƙwarai da gaske mun samu rasuwar shugaban ƙasa Alhaji Aliyu Shehu Shagari ta kaɗa duk mutumin da yake Najeriya saboda gudunmuwar da ya bayar a aikace, ya sadaukantar da rayuwarsa. Mutum ne na gari, nagartaccen mutum. Wannan mun yi babbar asara a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya.
Ya kaji da aka ce maka ya rasu?
Gaskiya wannan rasuwa tasa babbar hasara ce a wurin mu 'yan arewacin Najeriya, kuma babbar asara ce a wajen mutanen Najeriya. Duk ɗan Najeriya ɗan kishin ƙasa hakika ya samu damuwa ƙwarai da gaske, tunda ya koma ga Allah ya kyakkyawa komawa. Ubangiji yadda ya koma ga Allah cikin aminci, Allah ya sa mu ma mu koma cikin aminci.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.